Birni, mun sani akwai ƙauye. Yau shirin ya nausa cikin ƙaramar hukumar Rimin Gado, inda muka ziyarci garin Tsalle domin jin irin ci gaban da suka samu ko kuma saɓanin haka. Bari mu ji ina ne garin Tsalle?
Farkon Tsalle akwai lokacin da majusawa a nan, ka fahimta? Farkon su suka raba ƙafa, wani idawo nan, sai suka ika cewa da shi wane ya tsallake, asalin Tsalle kenan. Ka fahimta? Mutum ne, shi ne a wayancan tubabu da suka taso, ɗaya daga cikin sai ɗaya ya taso, ya idawo nan, sai suka ika cewa wane ya tsallake. Shi ne asalin Tsalle. To a bisa ba ma dai kokwanto shekara 130 nan sai dai ya fi, ba zai gaza haka ba.
Tarihin wannan gari na Tsalle. Irin Tsalle ta kafu a taƙaice kamar shekara 130, kamar shekara 230. Kuma ita Tsalle ta kafu ne a ainihin gidaje guda biyu. Akwai Tsallen tudu, akwai Tsallen kwari. Ainihi su Tsalle masu kiwo ne kuma manoma ne. Kuma asalin mutanen Tsalle mutane ne wanda suka taso tun daga gaban Chadi. Suna kasuwanci, suna kiwo, suna kasuwanci, suna kiwo, har Allah ya kawo su Tsalle, Tsalle ta kafu gida biyu. To bayan kafuwar Tsalle gida biyu, suna nan suna noma, suna kiwo, suna makaranta. Har tafiya tana nan tana ƙara tafiya, ana samun ci gaba, sai Allah ya kawo zamani kan zamani, noman rani. Sai suka kama noman rani bilhaƙi da gaskiya, sakamakon wani kogi da ake ce mihi Jare, shine ya biyo ta gefenta kudu da ita, ya yi gabas, ya ɓullo yamma. Wannan noma na rani ya kawo musu ci gaba da auratayya da hayayyafa. Aka samu aure da hayayyafa da jama'a wanda yake a cikin garin Tsalle. Aƙalla a yau, a wannan bayani da muke yi, Tsalle tana da kamar mutum miliyan 2 da wani abu, sakamakon auratayya da hayayyafa da ci gaba da suka samu. Amma ta ɓangaren wannan nome-nome, ba ɓangaren taimakon gwamnati ba, ba ɓangaren taimakon wani mai kuɗi ba.
Mun dai ji kaɗan daga tarihin wannan gari na Tsalle. Kamar yadda muke iya gani, wannan gari na Tsalle yana da yawan al'umma.
Ba ma dai kokwanto shekara 130 nan sai dai ya fi, ba zai gaza haka ba. Don manyan mun girma da su, ƙallanta a kowane shekara 50 da mutuwa, fiye da 50, kamar 60 ma da mutuwa. Kuma ba zai gaza kamar shekara 100 da kamar 20 ko da 15 ba kafin ya mutu. Shi ma kuma ubansa ma a nan ya mutu, iyayensa kakanninmu kenan. To kaga shi ne mun ba da a bayanin a taƙaice kenan.
Da yake Allah ya albarkaci ƙasa ta Najeriya da arzikin ƙasa irin ta noma, musamman ma arewacin ƙasar, ma'ana yankina kenan. Garin na Tsalle na daga cikin garuruwa da suke cikin loko, sai dai kuma su ma manoma ne.
To, na farko muna noma dankali, muna kuma da damuna kenan ana noma masara, muna kuma noma shinkafa, muna noma maiwa haka da dawa da rogo. Amma ƙarfin noman dankalin, masaras.
Muna noma albasa da tumatir da kuma rake.
Na duƙe, aka ce tsohon ciniki, to sai dai kuma ba a nan gizo yake saƙar ba. Duk da irin wannan kayayyaki da wannan gari na Tsalle suke nomawa, sai dai kuma suna fama da matsananciyar damuwar rashin hanya.
Ga na farko ba mu da hanya.
Na biyu, ba mu da asibiti wanda za mu sha magani. Na uku kuma, ambaliyar ruwa in ta zo tana damun mu matuƙa fiye da kima. Kuma ga asara da dama muna yi a ruwaye idan ambaliya ta yawa.
A ku da kuka shigo kun biyo hanyar nan tamu kun gani, haka ne? Kuma inda ci gaban kun gani. Magana kuma ko mutumin birni mafi yawancinsa ya san a Gulu ne ake fitarwa, a ƙauyen Gulu ne ake ba, kuma ita Gulu nan gada take da Tsalle. A taƙaice yanzu ko me za a fitar nan ita ce uwa, ko dankalin da ake ga ana fitarwa a Gulu, ta suke jikan mutanen Tsalle. An ji dankali ɗan Gulu ne, amma jika ne na mutanen Tsalle.
Kuma muna da ƙarancin ma in mun noma amfanin hanyar fita da shi, muna da matsalarsa fiye da kima idan mun yi noman. Kamar yadda muka fi ɗan samun sauƙin hanyar na noman nasa sai na noman rani. Da rani mukan noma albasa, tumatiri, makamantansu ana fita da su, to shine ma ɗan samun sauƙin ma. Amma in dai damuna ta faɗi, musamman ƙalubalen ta mu fita da dankalin ma, sai an ɗauki mashin an saka shi da ƙyar da mutane ana turawa ake fita da shi waje. No kayan idan aka noma, ɗaukarsa ake a ɗura a cikin buhuna, a samu masu babura a ɗora musu su fita bakin titi, sannan a ɗora kai kasuwanni. Ai sai dai awa, ba maganar minti, ba maganar rabi. Sai dai kaman ya danganta da ƙarfin mashin ɗin da masu turawa, wani awa 1.5 zai iya kaiwa, wani kuma awa 2. Eh, suna amfanuwa da mu, tunda idan muka kai kasuwar aka ajiye ana ba da rabano, ana biyan rabano, suna ƙaruwa da mu ta wannan ɓangare. To wannan sai dai in faɗa a taƙaice, domin ba zan iya gane iya yawan buhunan da ake fita da su ba. Dan aƙalla idan aka ce Allah ya kai mu lokacin da dankalin ya zo, da baburan da ake fita da su nan a kai waje, zuwa kuma daidai ɗaukewar ruwan da za mu samu hanyar fitowa, ƙasanta nan za a iya tashin mota 10 a iya nan garin kullum na dankali. Ƙasanta ne wannan. Kuma idan aka ce masara ita ma lokacinta ya zo, daga shanya zuwa ƙurare, to ita ma a ƙasanta za a iya fita da kamar mota shida ko bakwai. Sannan kuma a'a, shi dankali kullum ne, ita kuma masara ana fita sati, a sati ana fita sau biyu. Shi kuma rogo kusan shi ma kullum ne ana fita da su. Ga kuma kamar yanayin albasa idan ta zo ita ma ana yi, to ita ma kusan kullum sai an ɗauka an fita da ita. Kowace mota akasari kin san akwai babba akwai ƙarama. Idan babba ce wata yanayin rayuwa in kun saba da mutum wani yau da gobe kin san ba abin da ba a sabo da shi. To wani sukan karɓi 500, wani ma wani 1000 zuwa kuma 300, 400 yanayi.
Kuma in an yi ruwa yana saboda babu da kwalbata a gari, na gaya miki ayi ruwa yana kama mu nan za mu shiga ɗaka ba ruwa. Ko nan da an yi ruwa nan da tuni kun baggun ba inda zai fita. Zai taru a cikin mata haka ƙofar da gidajensu ma haka sai zai tattaru ya za a yi sai an sun ka yara suna ɗauko yahi a ka suna zuba da sannan matan suke takawa suke haya haka ruwa. Kowane da Allah za a yi ruwa inda yake zai gani nan a nan inda kike nan wannan kayan ba a zube su a nan inda an yi ruwa. Shi ne matsala. Har cikin gida yake higa. Har ciki gida higa.
Idan muka ce za mu kalli mahimmancin hanya a wannan zamanin da muke ciki, za mu iya cewa tana da matuƙar tasiri a dukkanin al'amuran yau da kullum, musamman ma kasuwanci da ita kanta lafiya.
Babu wata gudunmawa duk da daɗewar kafuwar wannan gari, da daɗewar da jama'a Allah ya ba wannan gari, da daɗewar arzikin da Allah ya ba wannan gari, amma babu wani abu da gwamnati take iya yi wa al'ummar mutanen Tsalle. Mutanen Tsalle na farko ba su da hanya, na biyu ba su da asibiti, na uku ba su da makaranta. To ya ilahi, wannan gari da yake da wannan ɗimbin al'umma, yake da ɗimbin wannan arziki wanda yake iya noma abin da kusan al'ummar jihar Kano gabaki ɗayan shi take iya tsayawa a kansa, amma kuma wannan gari kwata-kwata ba shi daga cikin Tsarin gwamnati ita take kwashe albarkar garin, amma kuma babu wani tallafi da gwamnati ta iya kawo wannan gari. To saboda haka, na farko ba mu da ilimin addini, ba mu da makarantar islamiyya, ba mu da makarantar boko. Karanka ta kaf mu arzikin da Allah ya ba mu da shi muke taƙama, muke ɗaukar yara su tafi makarantar addini, su tafi daga nan su tafi Maiduguri, daga nan abin da ya kai har Bama yaranmu ake ɗibar su a mota a je a nemo musu ilimi na addini, a nemo musu ilimi na boko. Ba idda mutumin Tsalle baya iya zuwa kan neman ilimin addini da na boko, sakamakon zai ja jinin jikin shi, i wahala, i noma, i kiwo, i je i tafi i nemo ilimi. Sannan ɓangaren lafiya wanda yake ya kamata a ce hukuma ta shigo ciki, domin aka ce hukuma ba ta da taimako ga baki ɗaya a gari mai al'umma kamar mutum miliyan 2 da wani abu, wanda yake yanzu ɗin nan idan yanzu cikin mutum ya ƙulle sai an yi tafiya kamar kimanin kilomita 20 sannan za a tafi wurin da za a iya neman masa lafiya. Kai fanado ɗin nan ɗan banza fanado na ₦5 in ka ga mun same shi sai mun yi tafiya kilomita 5. Duk da arzikin da Allah ya iya ba mu, sakamakon mun zama koma baya wajen ilimi da ci gaba. To saboda haka da kuka zo ba don mun yi wani tunani ba, domin muna ganin kamar cewar ƙila an zo taimakonmu ne. To da ba ma za mu karɓi sallamarku ba gaba ɗaya, saboda me mu mun daɗe ana gafara sa, amma ba mu ga ƙaho ba. Sakamakon duk wani abu da zai taso mu mukan tsaya mu ba hukuma gwamnati gudunmawa.
Banda an samu ci gaba, da sai mu ce mutanen garin na Tsalle su koma baya domin amfani da dabbobi wajen gudanar da sufurinsu. Sai dai kuma kar yin hakan ya jawo wa ƙaramar hukumar Rimin Gado wani tsaiko, amma bari mu juya akalanmu ɓangaren ilimi.
Gaskiya babu. Ni kaina ni ne mu ne rubutun farko ma a makarantar bulu da aka buɗe. Ni kaina ina daga ciki, amma Allah bai sa na yi ba. Manyan mu suka shiga, suka yi ta shiga da fita, saboda lokacin nan ɗan sarauta ɗan mai kuɗi su ake ɗauka. Ni ina daga cikin ɗan mai kuɗi a wannan lokaci, amma ya shiga ya fita aka cire sunana dan ban yi ba. Saboda a wannan yawa to shine dalili yanzu yaranmu na baya to ba za a ce ba sa yi, amma ba ta nisa. Yawwa alhamdulillah, ai ka san yanzu majority in dai har za ka yi ɗanka zai tafi sama makaranta, sai kana da wani uwa a gindin murhu. In baka da uwa a gindin murhu ba za ka samu. Ni kaina ina da yaro na ina nan Kiru yana makaranta, in so samu ne yayi mai ɗan tsawon. To amma kaga zai wuya hakan ta samu.
Za ka gaya mana sunanka?
Alami ɗan gidan Alhaji Nuhu.
To Alami, ga ka kai matashi ne, ka yi makaranta?
A'a.
Me yasa?
Ba makarantar ne, yanzu ma sunana a bara na iya rubuta shi.
Da yaya ka iya rubuta sunan naka?
Koya min aka yi na 'yan uwanmu birni in sun zo haka ko gaida mu haka na birni in sun zo ƙauye sai suke ɗan koya mana muna ɗauka, ko in mun je can kai musu ziyara sai suke koya mana.
Hakan ya nuna kai ma kana so kai karatun boko.
Eh, muna son mu yi amma kuma babu makarantar ba kuma malaman sosai.
To ya sunanki?
Roma.
Malama Ruma, ga ki matashiya, kin yi makaranta?
A'a.
Me dalili?
Babu.
Kwata-kwata babu makaranta a nan garin?
Mm.
Kuma kina so ki karatun boko?
Eh.
Kina da burin in kin yi karatun boko kenan ki zama wata ko likita ko wani abu kenan?
Eh.
Kuma gashi babu karatu.
Babu.
To ya sunanki?
Maryam.
Maryam, kin yi makaranta?
A'a.
Me yasa?
Babu.
Kwata-kwata babu makaranta a nan garin?
Eh.
Kuma kina so ki karatu?
Eh.
Yanzu idan Allah ya sa aka samu makaranta a nan ƙauyen naku za ki yi karatun kenan?
Eh.
Anya rayuwa ta yiwu ba tare da ilimi ba?
Alhamdulillahi, dama kamar yadda muka yaƙi jahilci da kuɗinmu da dukiyanmu, yaran da suka je suka yo ilimi su ne suke zuwa suke taimakawa ƙannensu da iyayensu wajen koyar da su addini yadda za su yi addini. Ba da bayan haka, ai ya kamata a ce hukuma ta shigo ciki, sakamakon mu ɗin nan fa muna da abin da za mu nuna, ba maganar Kano muke magana ba, ba maganar Najeriya ba, muna magana abin da za mu iya nuna shi a duniya ne. Sakamakon muna noma, muna noman dankali miliyan bisa miliyan, muna noman albasa biliyan bisa biliyan, muna noman tumatir tiriliyan bisa tiriliyan, wanda ke ita gwamnati ta sani, domin local government ɗinmu ita ke karɓar revenue, amma babu wani abu. Amma sakamakon mun ba su da Allah, duk abin da suka zo neman gudunmawa mukan zo mu ba su gudunmawa, domin tunaninmu za su iya taimakonmu a har kullum waɗannan abubuwa na rashin ilimi.
Kamar yadda suka zanta mana, jama'ar garin na Tsalle ba iya ilimin zamani suke fama da ƙarancin shi ba, har shi kanshi ilimin da za su gudanar da addininsu ba su da shi. Irin waɗannan jama'u suna matuƙar neman taimakon gwamnati wajen sama musu abubuwan more rayuwa.
Matsalar da muke fuskanta ita ce dai ta hanya. Muna iya bakin ƙoƙarinmu mu noma, amma ba mu da hanya, ba kuma ma samun ci gaba. Kuma bayan haka muna da matsalar ma ruwan sha ma ba mu da shi a ɓangaren gari haka. Tuƙa-tuƙan mu tun misalin shekara 40 har yanzu ƙwaya ɗaya ne, ba kuma gyara. Ka ji babban kukanmu na farko kenan. Kamata ta ce garin nan muna da tuƙa-tuƙa sun kai uku, amma ba mu da wannan. Sannan kuma ɓangaren sha yanzu ya ta kai misalin cewa ma kowanne gida sai dai rijiya suke yi. In kuna da ƙarfi, in ba ku da ƙarfi sai dai ku je kogi. Tun muna ƙanana muke yawan zuwa kogin na a ƙasa, har yanzu kuma ba mu samu ci gaban ba. Kuma suna amfanuwa da mu ta wannan rabeno ɓangaren albasa da dankali. Ɓangaren wannan dai albasa gaskiya muna tashin kamar tirela 100 ko 200 duk ana tashi kusan kullum. Zuwa kanta da ana tashi. Amma gaskiya tsakani da Allah ba ma samun ci gaba. Kuma ruwa ma gaskiya wani zubin mu muke haƙo shi, tafiyar tana da yawa, kamar misalin kilomita 3 ko 4 za mu haƙo shi daga rafi. Ba mu da wannan ci gaban ta nan ɓangaren. Za ka ga wani ɓangaren kamar irin su Kura su ina ne kogin dole aka yi musu ma, duk mu ba mu da wannan. Kuma ana ƙaruwa da mu, magana ta gaskiya. Gaskiya ba mu da ci gaba ta nan ɓangaren, a dai nan garin ba mu da shi. Sai mun taka mun je Gulu. Za ta kai kamar kilomita 10, kamar kuma za ku yi kamar awa 5 ko 3 kafin ku je a ƙasa ne.
Aikin shirin Bayan Birni ya kutsa domin lalubo ire-iren waɗannan garuruwa da suke arewacin Najeriya domin tunasar da masu mulki cewa bayan birni fa akwai ƙauyuka inda ba sa buƙatar gadar sama ko kuma manyan tituna. Mu kasance da ku a wani satin domin ganin wace ƙaramar hukuma Bayan Birni zai leƙa.